Jama'atin, sai wata rana na wuce a wajen wasu jama'a, faqalu hadha rajulu yusalli layla kullah. Wannan bawan Allah shi yana wucewa a wasu mutane, kawai sai ji suna hira a kansa, shi Abu Hanifa. Da kun ga wannan mutumin, shi kullun raye dare yake yi gaba ɗaya, baya bacci a dare, sallah ce dare gaba ɗaya yake yi. Faƙala, sai ce innahu yastahi an yuqala fihi min al-madhi ma laysa fihi. Ga aya ta faɗa can baya, waɗanda in suka ji ayyuka ya ba su da abin da ba sa yi sai su ji daɗi. To da ya ji wannan ana cewa yana sallar dare kullum, sai ya ji tsoron kada zama cikin waɗancan mutanen, kada ya zama waɗanda Allah ce kada su ɗauka cewa za su tsira, ba za su tsira ba. To tun da aka ce yana sallar dare kullum, kawai sai ya binene ne, sai yana jin kunyar an yi ƙalu fihi min almadhi, a gaya masa yabon da ake masa nan ma laysa bi basari yusalli layla kullu. To daga nan sai ya ce to tunda haka wadannan suka yi faɗa, bari in dinga yin gaba ɗaya kowane dare, kuma baya bacci tun daga wannan lokacin da ya ji, domin kada ya zama a cikin waɗanda ake yabawa da aikin da ba sa yi. Ana ji ai. Fa ata Shafi'i daifan inda Abi Hani. Ana cikin haka wata rana kawai sai ga Imamu Abu Shafi'i ya kawo ziyara a wajen Abu Hanifa. Wa li Abi Hanifa ta bintun, kuma Abu Hanifa yana da wata yarinya ya ɗalama sami'at min Abi Hassana al'atira ala Shafi'i. Ya daɗe tana jin babanta yana yabo mai kamshi nagari a wajen Abu Imamu Shafi'i. To yau sai ga Imamu Shafi'i a gidansu. Falamma jannan layl, da dare ya dufunta, ista'azana aba, sai ta nemi izini a wajen baban, ce wannan bawan Allah na gari da kake ta yabansa baba kullum, gashi ya zo gidanmu nan, ba za a bani dama? Ista'azana abaha, sai ta nemi baban ta mata izini an tabi ta qariban min albaiti, ta zo ta kwana kusa da ɗakin da aka saukar da Abu Hanifa, allazi yabitu fihi Abu Ashafi, wanda Shafi'i zai kwana inda aka saukar da shi, litara amalahu fil laili, domin ta ga wani irin aiki yake yi a dare da babanta yake ta yabansa haka kullun, litaqata dibihi, domin ta yi koyi da shi. Subhanallah. Ana ji ai. Subhanallah. Sai baba ya ce ba komai. Fa ba ta qariba min Shafi, sai ta kwana kusa ga inda Imamu Shafi'i. Falamma asbahat, da gari ya waye, ta ga wayi gari, raja ila abiha, sai ta koma wajen babanta. Fa qalat lahu, sai ta ce baba, bisa rajul allazi kunta tasni alaihi, tir da wannan mutumin ya baba da kake ta yabansa kullum. Akala kathiran, abincin da aka kai masa da yawa, ya ci da yawan abin, ya ci abinci. Wa shariba kathiran, kayan shaye-shaye ma da yawa duk ya shanye. Wa nama laila kullahu, gaba ɗaya ya ƙare dare da bacci, ya yi baccin daren gaba ɗaya, bai ko raka'a ɗaya ba. Wa sallar subha bi ghairi wudin, kuma gashi baba da gari ya waye bai ma yi alwala ba, yayi sallah ma ba alwala. Subhanallah. Fasami ash-Shafi'i kalamaha, sai da take ba baban labari, Imamu Shafi'i sai ya ji ta yarinya. Fa hika minha, kawai sai dariya kawai. Fa qala, sai ya ce innahu la yanaci, haba yarinya, ai ban yi bacci ba, ba bacci nake yi ba. Ba ta ya tafakkaru, ya ce ya kwana ne yana tunani, hatta haraja mi'ata mas'ala min al-fiqh, har ya fito da mas'ala 100 na fiqhu daga hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda annabi yake cewa ya aba Umairin ma fa'ala nagiyu. Subhanallah. A cikin wannan kalma da annabi yayi, yana so ya gano menene hikima a cikin wannan magana. Hadisin annabi ne, ya aba Umairin ma fa'alan nagir. Sai da ya fito da mas'ala daban-daban guda 100 a cikin dare. Da ya kwanta mustaqiliyan ta bayansa, ya sa kansa a sama, ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗora akan ɗaya, yana ta tunani, to wannan zai iya ba da hukunci kaza, wannan zai iya ba da kaza, zai zama kaza kenan. Sai da ya fito da mas'ala 100 a cikin waɗannan kalmomi guda biyu.
Bacci yayi ba, ba bacci yayi ba, kuma bai ci komai wanda zai bata masa ciki ba, bai sha abin da zai bata masa ciki ba, bai tashi ya yi fitsari ba, bai yi rihi ba. Alwalarsa da ya sallar isha idan da ita ya sallar subahi, ba wai haka kawai ya tashi ya sallah ba alwala ba. Albishirinku, na ce albishirinku, mu muna da waɗannan malaman daga cikin malamanmu. Na je Kainji, na dawo ƙarfe 3 na dare a nan gari. Jidi. Sai aka gaya min Shehu Malam Musa na Jere ya aiko mutum a wurina, an ce masa na yi tafiya ban dawo ba. Ya sake turo ba saƙo da la'asar a neme a zo, aka zo ba a same ne ban dawo ba. Sai aka gaya min ko aka ce shi wanda ya zo da la'asar din kafin ya koma ya samu Malam Musa na Jere ya rasu. Amma jana'iza an ce gobe za a yi da ƙarfe 8 na safe. To sai na ce to mu tashi mu kama hanya mu je Jere a yi jana'izar da mu. A Jere muke sallar subahi. A Jere. Muna zuwa sai Malam Alhaji Siraju dan malamin sai shi aka maka Allahu Shehu Dahiru Bauchi na garin nan. Ga ɗakin da ya sauka. Amma san da ya zo an ce a nuna masa bayi inda zai zaga. Ya ce a dai nuna masa inda zai kwana. An nuna masa ɗaki. Kaga ɗakin nan, ga ƙofar ɗakin, amma ga wani ɗaki yana kallon wurin, kai ka zauna a nan, ga buta da ruwan zafi ka ajiye, idan ya fito yana buƙatar zagawa, aka nuna min inda zai zaga. Laysa al-khabru kal ma'ayana, wannan da ni ne, ba labari nake yi ba, ba rajaman bilgaibi ba ne. Ina nan har gari ya waye, har wajen ƙarfe 8 sai ga Shehu ya buɗe ƙofa, sai na sheko da buta. Na zo da buta, ce aka kalla ga inda bayin da aka nuna min cewa ya ce akwai ruwan suna da ɗumi taɓa aka lokacin hunturu ne ana sanyi. Ce ruwan na da ɗumi taɓa, ce ai suna da ɗumi, aka kalla ce zo ka zuba min alwala. La ilaha illallah. Alwalar da ya zo da ita ya sallar subahi, yana alwala kawai muka fita wajen sallar jana'iza. Za ka iya haka ka ƙare dare ba kashi, ba tusa, ba fitsari, ka yi sallar subahi da alwala ka ta sallar isha'i. Kuma gari ya waye har aka yi ƙarfe 8 na safe baka bukaci ka je ka yi fitsari ko ka yi ba haya ba, kana iyawa. To bayan Allah suna nan, wanda zai ce babu to shine bai da shi. Kada ka ce babu, in babu a wurinka ne babu ba, amma akwai a wurin wasu akwai. Ina karatu, wannan karatun kenan. Fa'alimu, sai da uwar da baban da ƴar sai suka gane annahu mimman ya abudullaha bit tafakkur. Imamu Shafi'i yana daga cikin masu bauta ma Allah da tunani. Da hala jama'atu min sahabati ala Aisha, wasu jama'a daga cikin sahabbai sun shigo a wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa an abiha, Allah ya ƙara mata yadda da babanta gaba ɗaya. Ya taqaddamuhum Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar shi yake musu jagoranci. Fa sallamu ala Aisha, sai suka yi sallama sai da Aisha. Qalat man alqawm, tace ku kuma daga ina, waɗanne mutane ne? Qalu jama'atun min ashabir rasul sallallahu alaihi wasallama, ai mu wasu jama'a ne daga cikin sahabban manzo alaihi salatu wasallam mai gidanki. Hina Abdullahi bin Umar, hamma akwai Abdullahi bin Umar a cikin mu. Qala, sai tace Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar, ma laka la tazuruna kasiran, ashe kana nan ma, me yasa baka yawan kawo mana ziyara? Allahu akbar. Qala laha, sai ya ce mata a rasulu sallallahu alaihi wasallama ya kulu, saboda manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallama zurgiban tazdadu hubba. Kana son ka so mutum ka dinga shauƙin sa, kar ka dinga zo masa kullum, ka yi ziyara zurgibban, ka yi ziyara da fashi, tazdadu hubban, sai ka ƙara soyayya. Walakin da'ina min hazara kullum, amma duk da haka dai mama, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wa mu'mine ce, ummul mu'mine ce, duk da haka dai Mama, ba wannan ne ya kawo mu ba. Da ina min haza kullum, mu bar wannan magana ma gaba ɗaya. Ji ina li nas'alaki an a'jib shay'in ra'aitihi fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun zo ne mu tambaye ki wani irin abu ne mafi ban mamaki da ki gani a wajen mijinki Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Abin da ya kawo mu kenan. Subhanallah, nace subhanallah. Fa arsalat dumu'aha, ana ga mata kawai sai idanunta kawai hawaye suka dinga zuba a fuskarta, a idanunta hawaye kawai suke barbar suna zuba a fuskar sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa qalat, sai ta ce kullu ahwalihi ajabun, ai rayuwa annabi, halulukan annabi gaba ɗaya masu ban mamaki. Annabi bai da abin da ba abin mamaki ba alaihi salatu wassalam. Walakin ajaba ma ra'aytu minhu, sai dai babban abin mamakin da ni na gani a gurinsa sallallahu alaihi wasallam, innahu dakhala alayya zata lailatin, ya taɓa shigo min a wani dare, fi naubati, a lokacin girki na ne a rannan. Falamma qaraba minni, lokacin da ya zo kusa da ni, yana zuwa kusa da ni ma qala li, sai ce ya Aisha, ce labbaika ya Rasulullah, a ta'azini na lifi ibadatullahi tabaraka wa ta'ala, ba za ki bani izini ba in zo in bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, abin kuma ci gaba da kwanciya haka kawai? Qala lahu, sai ta ce, sai na ce masa wallahi na rantse da Allah, ana ni kan dai ni ɗin nan Aisha, la uhibbu al'ana illa al-qurba minka, ba wani abin da nake so a duniya yau a zuciyata face in gani kusa da kai ya Rasulullah. Walakin azintu, amma tun da kai abin da ka fi so kenan ka bauta ma Allah ne, maka izini ka je kai ibada. La ilaha illallah. Fatawadda, kawai sai ta ga annabi yayi alwala, wa waqafa, sai annabi ya tashi tsaye, ya biki ya biki, yana ta kuka, yana ta kuka, hatta wasalat dumu'uhu ila manharihi, har sai da hawaye su suka gangaro zuwa karankar masa, sai da kashin gaba ƙirjin annabi gaba ɗaya jike shi da hawaye. Fajalasa, sai kuma kawai sai na ga ya zauna, ba sallah na ga ba, gauni kawai ya zauna. Wal daja'a ala haddihi, ya kwanta a kundukukinsa, a kumatunsa gefe ɗaya, ya biki yana ta kuka, hatta wasalat dumu'uhu ila al-ardi, har hawayensa suna zuba a ƙasa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa dakhala Bilal yu'zinuhu bil fajr, har sai da Bilal ya zo yana ga masa cewa lokacin sallar asubahi yayi, alfijir ya bulu ya Rasulullah. Ma ra'a bihi wa ra'a ma bihi, shi ma Bilalu sai ya ga abin da annabi yake ciki a kwance, hawaye na zuba a fuskarsa. Faqala atafala haza ya Rasulullah? Ya Rasulullahi, za ka yi haka ya Rasulullah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kai da Allah ya riga ya yafe maka duk abin da ka aikata a baya da duk abin da za ka yi a nan gaba ma Allah ya yafe maka, amma za ka kana cikin irin wannan hali. Qala afala akunu abdan shakura? Ni yanzu ya Bilal ba zan zama bawan Allah mai godiya ba? In an yi min haka ba a taɓa wa wani ba, to ni ko ba zan godiya ba? Ai godiya ce nake yi. Kaifa la af'alu, dan mi ba zan yi haka ba? Wa qad unzila alayya laylata hadhihi al-aya, domin a daren nan an sauka min da wannan aya, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, masu yin zikirin Allah suna tunane a cikin halittar sama da ƙasa. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Saboda haka tunane ne annabi ya kwana yana yi a ranar, ba sallah ba. Har Aisha tana cewa ba wani abin da ta duk lamarin annabi na daban sha'awa, yana daban mamaki, amma dai wannan shine mafi mamaki abin da ta gani a wajen Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Saboda haka at-tafakkurul ama, su tunani na kowa da kowa, fi khalqis samawati mine ko fi an yatafakkaru fi khalqi Allah tabaraka wa ta'ala, su dinga yin tunani a cikin halittar Allah, liyatadallu, domin su shirya, alal hal bihi, da wannan tunanin a cikin halittar Allah sai su shiryu, alal khaliqi, akan fahimtar wanda ya halitta din. Wa tafakkurul hawas, amma akwai tunanin na wasu mutane ke bantattu na daban, fi zatin Allah, su a cikin zatin Allah suke tabaraka wa ta'ala, ba a cikin halitta ba, a cikin Allah suke tunani.
Amma tafakkur fi zatin lahi, amma tunani a cikin zatin Allah, fa haramun alal amati, haramun ne a kan sauran ko ba kowa ba, ba kowa yake yin tunani a cikin zatin Allah ba. Tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fi zati. Ku yi tunani a cikin halitta, kada ku yi tunani a cikin zatin Allah. Wannan Allah ya kawo shi ne ko annabi ya kawo shi ne saboda mi? Saboda ba kowa yake da wannan dama ba.